Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Abdallah duk ya biya damu da rashin kiran shi da Fatima ta yi, gashi ya rasa wa zai kira ya same ta. Shawarar kiran Sa'ada yayi, ko da ya kira Sa'ada sanar da shi ta yi bata san inda Fatima take ba, saboda ita bata san abin da ke faruwa ba. Kasa samun nutsuwa Abdallah, hankalin shi duk ya biya tashi na rashin samun Fatima da yayi. Wuni Fatima tai tana kuka har aka yi sallar magariba da Isha tana fat ɗin Abdallah, banda kuka babu abin da take. An yi lallashin amma ta ki fahimtar kowa, ƙarshe da suka gaji ƙyale ta suka yi a fat ɗin ta kwana ita kaɗai. Washe gari tun da sassafe Abdallah ya shirin zuwa Lagos, babu wanda ya sanar ma bayan Abi da Mom. Da farko Abi cewa ya bari sai next week ɗin da ya ce, amma ya ce a'a, yau yake son tafiya. Gaba ɗaya hankalin shi ya koma ga Fatima, baya da wani buri bayan ya ganta ya ji me ke damunta, yake kira ba ta picking. Ya kuma tambayi Sa'ada, ta ce bata san inda take ba, ga Aima wayarta a kashe. Karfe 9 daidai ya nufi airport, bai wani jima ba a jirgin su ya ɗaga zuwa Lagos. Gaba ɗaya gidan suna main falo zaune kan dining suna breakfast, har da Aima da tun jiya ta koma bedroom ɗinsu bayan tafiyar Nures. Shazim da Aira ne kawai babu, saboda Anti Rabi ta hana Aira breakfast ba tare da Shazim ba, tunda shi baya fitowa. Ba dan taso ba ta bi umarninta, ba yadda za ta yi ne kawai. Tura ƙofar yayi ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Da mamaki suke kallon shi yayin da suke amsa mishi sallamar da yayi. Malam ne ya amsa mishi sallamar yana faɗin, "Yanzu sai da katako kafafu ka zo." Murmushi yayi yana gaishe da malam ɗin. Cikin kulawa malam ya amsa mishi yana tambayar shi hanya. Da alhamdulillah ya amsa mishi tukun ya gaishe da su Ummi da Mami da Daɗi. Harara Daɗi ta watsa mishi tana taɓe baki ta ce, "Wahala dai bata ƙare muku ba." Murmushi kai Abdullahi ba tare da ya ce mata komai ba, sai zuba idanta ta inda za ta bullo yake. Kamar daga sama ya ji ta faɗo jikin shi tana fashewa da kuka. Kusan suman tsaye Abdullahi ga wata mahaukaciyar kunyar su malam da ta rufe shi. Ya rasa me yasa Fatima take wani lokacin ba ta jin kunyar yi mashi wasu abubuwan ko a gaban waye. Gaba ɗaya mamaki kusan kashe su Ummi yayi a zaune. Tashi malam yayi yana barin dining ɗin. Dama ya kammala breakfast ɗin shi, Ummi da Mami da Daɗi ma tashi suka yi, aka bar su Aima da suka yadda kai ƙasa kamar wasu munafukai. Dalla musu harara Abdallah yayi. Tashi su ma suka yi sumi sumi suka bar wurin. Raba jikin shi yayi har time ɗin kuka take. Ɗaure fuska yayi sosai yana dalla mata harara ita ma. Dukar da kai tayi tana bashi haƙuri. "Dan Allah ya Abdallah kai haƙuri, ba zan." Bata ƙarasa ba saboda fusgo hannunta da yayi suka nufi sama zuwa fat ɗin shi. A saman sofa ya zaunar da ita, shi ma zama yayi kusa da ita. "Kayi haƙuri, ba zan sake ba. Fatima, me yasa kike min haka? Duk kin bikin tada min hankali jiya. Kusan kwana na yi a zaune saboda ke, sai kiran wayarki nake baki picking. Kin san yadda kika tada min hankali kuwa?" Fadawa ta jikin shi ta yi hugging ɗin shi tana faɗin, "Ba zan sake ba, kai haƙuri. Kar ki sake min irin wannan. Ko me ke faruwa da ke ki sanar da ni, ba wai na yi ta kira ba ki ki picking. Insha Allah ba zan sake ba." Jinjina kai yayi yana faɗin, "Me ke damin ki?" Ami ce ta ce wai za ta tafi da ni Abuja gobe. Wai ba a fasa aure na da ya Lukman ba. Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. "Aure baby, bayan auren da ke kanki?" "Eh yaya," ta faɗa a shagwabe. Abdullah bai san lokacin da ya saki dariya ba. "Baby, ya ce miki ana aure akan aure? Ai Ammi bata san an yi mana wannan auren ba. Ko bata sani ba ai za ta sani ne. To idan aka ɗaura aure na ɗaya, Lukman fa? Tunda ba su sani ba. Babu wanda zai yi wannan gangancin, wa zai faɗa musu? Malam zai sanar da su. Idan ma bai sanar da su ba, ni zan sanar da su da kaina. Yaya, idan suka raba mu fa?" "Kar ki sake faɗan haka. Babu wanda ya isa ya raba ni da ke sai Allah. Ni dai hankali na bai kwanta ba yaya. Ka san Ammi yanzu duk ta canja." Shafa bayan ta yi a hankali yana faɗin, "Idan banda abinki my love, akwai wani wanda ya isa ya raba ni da ke? Ko Ammi sai dai ta yi faɗa, amma ba za ta taɓa raba miji da matarsa ba." "To yaya, ya za mu yi?" "Wurin me?" "Wurin faɗa ma Ammi. Ni bana son zuwa Abuja." Jan hancin ta yi yana faɗin, "Dole kuwa ki je kuma tare da Ammi. Saboda me? Ka fa san halin ya Lukman, ni tsoron ma haɗuwa da shi nake." "To ce maki na yi wurin Lukman zaki, to ina zani? Zaki ba Ammi, sai ki zaman ki a fat ɗin Ammi. Duk wani abu da za a yi ki ja bakin ki ki shiru. Ya idan Allah mu je gidan yau kawai ka faɗa mata an yi mana aure, ba sai mun je Abuja ba. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Tare za mu tafi gobe, kuma duk inda zaki kasance ina a tare da ke. Fata na ki kwantar da hankalinki har lokacin da Ammi za ta sani." "Shikenan yaya." "Baby, har haka kike tsoron rabuwa da ni?" Ya faɗa yana sakar mata murmushi fiye da haka. Fitin ɗin goshinta yayi yana faɗin, "Babu wanda ya isa ya raba, Allah ne ya haɗa. Abdallah na Fatima ne, Fatima ta Abdallah ce." Murmushi ta saki har haƙoranta na bayyana. Sosai hankalinta ya kwanta, ta samu nutsuwa. Abdallah sai faɗa mata kalamai masu daɗi yake wanda za su sake kwantar mata da hankali. Da yamma malam ya tara su ya sanar da su tafiyar da za su yi gobe idan Allah ya kai mu. Hakan ba ƙaramin ƙara faranta ran Fatima yi ba, sai ta ji wani kwanciyar hankali kamar babu wani abu da ke damunta. Abdallah da kanshi ya kai ta gida wurin Ummi don ta yi shirin tafiya. Su ai mama ba ƙaramin farin ciki suka yi ba da tafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fara shirye-shirye, banda Shazim da zai tsaya bikin Kabir da za a yi ranar Juma'a. Sa'ada ce kawai kwata-kwata ba ta farin ciki da tafiyar tun da Majid ya sanar da ita ba su sanya za su kare da Daɗi ba. Tsoron zuwa Abuja take gani take, muddin ta je kamar an yi aurenta da wannan mutumin an gama. Abin da ya ƙara ta da hankalinta rashin tafiyar da Shazim ba zai yi ba. Ta san da tare za su tafi za ta sami sauƙin wasu abubuwan daga wurin Daɗi. Kwantar mata da hankali Shazim ɗin yayi mata alƙawarin ko baya nan babu abin da Daɗi zai yi mata. Majid ne ko kar ta da hankalinta akan wannan. Ta ji daɗin kalaman shi har ta samu ƙwarin gwiwa ta saki jikinta ta shiga shirin tafiya ita ma. Sai da suka kammala shirye-shiryen tafiya, Anti Rabi ta ce dole su Aima sai sun nemi izinin tafiya daga wurin mazajensu. Ko da Anti Rabi ta faɗi haka, Aima bata wani damu ba tunda dama Nur ɗin tun jiya ya amince da tafiyarsa Abuja. Aira ma ko a jikinta ta san babu yadda za a yi Shazim ya hana ta tafiya, shi yasa ma ta kama shirin ta hankali kwance ba tare da ta sanar da shi ba, shi ma bai bi ta kanta ba. A cikin daren malami kira Ammi ya sanar da ita tare za su yi tafiya. Bata ji daɗin jin hakan ba, duk dan saboda su Aima da Anti Juwairiya. Duk da malam ya sanar da ita gidan Abi su za su zauna, amma bata so zuwan su Abuja ba. Washe gari tun da suka kammala sallar asuba ba su koma bacci ba saboda jirgin ƙarfe 9 za su bi. Duk wani abu da ya kamata su yi Anti Juwairiya da Anti Rabi sun yi. Nur tun da sassafe ya dawo gidan malam tun da tare za su yi tafiya. Ƙarfe 8:30 na yi suka shiga fito da trolleys ɗinsu zuwa main parlor. Direba da mai ba fulawa ruwa na fitarwa suna sawa a boot. Bayan sun gama fito da kayan suka ƙarasa duk wani abu da basu ƙarasa ba. Suka fito zuwa compound. Malam da Nures da Abdallah motar Shazim suka shiga. Ummi, Daɗi, Mami, Anti Juwairiya motar su ɗaya, yayin da Anti Rabi da su Aira suka shiga mota ɗaya. Ammi kuwa daga gidanta za su wuce ita da Fatima da Fina. Ƙarfe 8:40 da wani abu suka ƙarasa airport. Time ɗin har Ammi da su Fatima sun iso suna daga ciki saman waiting chairs. Ɗaya bayan ɗaya suka shiga fitowa. Sallama Shazim ya yi musu yana faɗin zai yi missing ɗinsu sosai, ba zai samu damar shiga ba saboda saurin da yake. Sallama suka yi mishi suna nufar ciki. Aira ko kallon inda yake bata yi ba, burinta kawai ta ganta gata ga mom. Zuba mata ido yayi ya ga iya gudun ruwanta. Direba ɗin ne suka shiga fito da trolleys ɗin suna bin bayan su da shi. Koda suka ɗauko na Sa'aira, na Aima kawai Shazim ya ce su shiga da shi. Na Aira kuwa da kanshi ya amshe shi ya saka shi a boot ɗin motar shi. Koda suka kammala shiga da kayan, tambayar Sa'aira ta shiga yi, ganin babu nata a nan suka sanar da ita Shazim ya karɓa. Kamar ta ɗaure hannu a kata kuka. Baki tambaye shi ba kenan, Anti Rabi ta faɗa. Na tambaye shi fa, Aira ta faɗa kamar za ta yi kuka, duk da ta san ƙarya take bata tambaye shi ba. Babu yadda za a yi amsa miki kaya in dai da amincewarsa ne, don haka tashi ki je ki amso kayan in dai da gaske ne kin tambaye shi. Anti ni ba sai na je ba. Rufe ta da faɗa anti ta yi, dole ta tashi ta fice. A tsaye ta hango shi jingine jikin mota ya zura hannu ɗaya aljihun wandon shi, yayin da waya ke a ɗaya hannun shi yana operating. Ɗaure fuska ta yi tana tunkara shi, tana gab da isowa wurin ya juya ya buɗe direba seat ya shigewar shi. Harara ta dalla mishi tana ƙara sa bakin motar. Side ɗin da yake ta nufa, knocking ɗin windon motar ta yi saboda gilas da ya rufe. A hankali gilas ɗin motar ya sauka daga shigar shi har ya zura pickup da gilas a fuskar shi. Fuskar shi a ɗaure ya kalle ta, dukar da kai tai tana faɗin trolley na zan ɗauka. Mun ɗan iskan kallo ya watsa mata yana faɗin da izinin wa? Ba kowa, ta bashi amsa a hankali. To ba za ki ba, ya faɗa kai tsaye. Kwalkwaltai da ido za ta fashe da kuka. Ɗaure fuska ya sake yana daka mata tsawa kamar ba shi ba, har sai da mutanen da ke wurin suka shiga kallon direction ɗinsu. Ba ƙaramin tsorata Aira ta yi ba, don tunda take da shi ba ta taɓa ganin ran shi a ɓace irin haka ba. Shi kuwa ya yi mata haka ne don kar ta ce za ta kawo mishi shirme, don ko me za ta yi bai ji zai iya barinta ta tafi Abuja ba, sai dai kawai ranta ya ɓaci. Shiga mu tafi, ya faɗa yana dalla mata harara. Aira kamar ta fasa ihu haka take ji. Ta ƙwallafa rai akan zuwa Abuja, ba ta taɓa kawo ma ranta zai hana ta ba. Dan Allah ya kar na sake jin kin ce wani abu, shiga mu tafi. Hawayen da suka taru a idanunta ne suka zubo. Jinjina kai yana buɗe murfin motar zai fito. Ba shiri ta nufi ɗaya side ɗin ta shiga. Kifa kanta ta yi saman laps ɗinta tana fashewa da wani matsanancin kuka. Mai da ƙofar yayi ya rufe, ko kallon inda take bai yi ba. Yayi motar ki ya nufi gate ɗin fita. Su Anti Rabi tun suna jiran Aira ta dawo kafin time ɗin tafiyar su ya ƙarasa har suka fidda rai saboda announcement ɗin da aka fara. Anti Juwairiya ce ta ciro wayarta ta yi dialing number Shazim, bugu biyu yayi picking, bakin shi ɗauke da sallama. Ko sallamar da yake mata bata amsa ba, ta ce malam wai lafiya? Ka riƙe ma yarinya trolley ta je amsa kuma na ji ta shiru. Ka ƙyale ta, lokacin tafiyar mu ya ƙaratu. Anti Allah ya sauke ku, idan kun isa za mu yi waya. Yana gama faɗar haka ya rejecting. Mamaki ne ya kashe Anti Juwairiya, wato za su yi waya kenan ba za ta ba. Na ce ki ƙyale shi, Anti Rabi ta faɗa. Amma kowa zai tafi sai ita ya hana ta. Eh mana, idan ya tashi zuwa ba sai su taho tare ba. Shazim zai ji daɗin zama tun da yana da mai taya shi.
Amma idan har ita ta tafi zai takura da yawa, gida babu kowa. Ni dama na san ba zai amince ta tafi ba saboda bata sanar da shi ba sai gaban kanta. Shikenan, amma na so ya barta, ba za ta ji daɗin zama ba ƴan uwanta ba. Dan shi wannan idan ya fita tun safe na san sai dare zai dawo. Maganin ta kenan, gara tun yanzu su san aure suke. Duk da haka da dai an bari sai sun tare. Wata tarewa za su yi kuma? Shikenan, Anti Juwairiya ta faɗa. Daga nan bata sake cewa komai ba. Parking yayi a bakin hanya yana kallon side ɗin da take, har time ɗin bata ɗago da kanta ba. Kuka kawai take ba ji ba gani. Ran shi ne ya fara ɓaci da kukan nata, sai ka ce wacce ya sato. Jin yayi parking ne yasa ta ƙara sautin kukan nata. Ko ki min shiru ko ranki ya mummunan ɓaci Allah, ya faɗa da wani irin kakkausan murya. Dan dole ta haɗiye kukan da take. Tsaki ya ja yayi ma motar ki suka ci gaba da tafiya. Sai a time ɗin ta ɗago tana kallon hanya, dan ɗazu duk a tunaninta sun iso gida ne. Ƙura ma titi ido ta yi, zuciyarta na wani irin tafarfasa, ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba da ya hana ta tafiya. Ta sa ma ranta tafiyar amma ya hana ta. Driving yake hankali kwance, ganin ya ɗauki hanyar Eko ne yasa ta juya tana kallon shi da mamaki. Tsuke fuska yayi ganin kallon da take mishi, mamaki ta shiga yi, ita me zai sa ya kai ta Eko? Har suka kawo Eko bata daina mamaki ba. Parking yayi ba tare da ya kalli inda take ba, ya buɗe ƙofa ya fita. Da harara ta bi shi, zagayowa yayi ta side ɗin da take. Buɗe ƙofar yayi, fuskar shi babu alamun wasa. Fitowa ta yi sai turo baki take. Mai da ƙofar yayi ya rufe. Gaba yayi tana bin shi a baya har office ɗin shi. Suna shiga toilet ya nuna mata yana faɗin, "Shiga ki wanke wannan fuskar." Juyawa ta yi ta nufi toilet ɗin. Desk ɗin shi ya nufa, zama yayi saman chairs ɗin shi. Tana shiga toilet sake fashewa ta da wani sabon kukan. Ta kai tsawon minti 20 a cikin toilet ɗin tana kuka. Da ta gaji samun wuri ta daga gefen bathroom ta yi zamanta, ko kyamar zaman bata yi ba. Duk da toilet ɗin baya da ƙazanta kamar ba toilet ba. Jin shirin ne ya sa shi tashi ya nufi bakin ƙofar toilet ɗin ba tare da yayi knocking ba, ya tura ƙofar ya shiga. Da wani mugun sauri ta miƙe tana kallon shi, saboda ƙazanta ki rasa wurin zama sai toilet, ya faɗa yana jifanta da wani kallo. Turo baki ta tana nufar ƙofar fita, rabawa ta ta gefen shi ta fice. Bin bayan ta yayi, wuri ta samu saman sofa ta zauna tana juya ma desk ɗin shi baya, ta kalli window. Zama yayi shi ma ba tare da ya ce mata komai ba. A zaune take kusa da Ammi, sun sa Ammi a tsakiya ita da Fina. Gaba ɗaya jinta take wani iri, ga wani ciwon kai da ɓacin rai wanda ta rasa dalilin shi. Abu kaɗan sai dai ta juya ta buga tsaki, fuskar ta duk a yamutse. Jan hijab ɗin da ke jikinta ta yi tana lulluɓe fuskar ta duka. Kallanta Ammi ta yi tana faɗin, "Lafiya kike ma mutane tsaki?" Kamar za ta yi kuka ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ba komai Ammi." "Ba komai amma kika ishi mutane da tsaki." "Kaina ne ke min ciwo, ciwon kai ya ga kafafuna jinsu nake kamar ba nawa ba." "Dama baki da lafiya ne?" "A'a, sai da muka shigo jirgi na ji haka." "Sannu, bari na amsar miki magani," Ammi ta faɗa tana tsaida ɗaya daga cikin ma'aikatan jiran da ta kawo musu abin sha. Cikin harshen Turanci take sanar da ita magani take buƙata. "Okay," matar ta ce mata tana barin wurin. Ummi da ke bayan su tambaya ta yi, "Lafiya?" Sanar da ita Ammi ta yi. Sannu suka shiga yi ma Fatima ita da su Mami da Daddy. Anti Juwairiya da Anti Rabi suna daga bayan su, Malam da su Abdullah suna daga gefe. Nures tun da suka zauna yake jifan Aima da wani kalar kallo mai cike da tsantsar soyayya. Ita ma ta kafe shi da ido, ji take kamar ta tashi ta koma kusa da shi, da yake suna kusa da juna, dan dai ita tana side ɗin da su Ammi suke. Dawowa ma'aikaciyar ta yi hannunta ɗauke da ɗan madaidaicin tire da ta ɗoro ma Fatima ruwa da magani. Ƙarasowa ta yi akan wani ɗan tebul da ke gaban su ta ajiye tiran tana ma Fatima sannu. Juyawa ta yi ta bar wurin. "Tashi ki sha maganin," Ammi ta faɗa tana ɗan jan hijab ɗin da ke jikin Fatima. Janye hijab ɗin ta yi, maganin Ammi ta miƙa mata da ruwa, amsa ta yi ta sha, bata fuska ta yi kamar za ta yi amai. "Lafiya?" Ammi ta tambaya. "Ji nake kamar zan yi amai, maganin ɗaci," ta faɗa tana ɓata fuska. "Sannu," Ammi ta faɗa tana buɗe handbag ɗinta. "Bari na baki cingom." Wani cingom Ammi ta ɗauko a cikin kwali miƙa mata ta yi. Amsa ta yi, buɗe kwalin ta yi tana ciro guda ɗaya ta tura baki, sauran ta zura a jaka. Kwantar da kanta ta yi saman kafaɗar Ammi. "Lafiya wai har yanzu?" Ammi ta faɗa. "Lafiya lau, wai zuciyarta ce ke tashi," Ammi ta faɗa. "Sannu," suka sake mata tana jinjina musu kai. Gaba ɗaya duk jin shi yake sai a slow, ji yake kamar a ce zai iya zama kusa da ita ba tare da wani yaji ba a ba. Ganin duk attention ɗinsu Ummi na kanta ne yasa ya ɗauki wayar shi message ya tura mata. Jin ƙarar message ne yasa ta yi sauri tashi zaune tana buɗe handbag ɗinta. Hannunta har rawa yake wurin buɗe message ɗin. Karantawa ta shiga yi da sauri ta juya tana kallon direction ɗin shi. Bata fuska yi kamar zai yi kuka, yana sa hannun shi ya kama kunnen shi alamar please. Message ta tura mishi, Ammi ba za ta bari ba. Da sauri ya duba message ɗin, reply ya yi mata, "Please baby, dan Allah." Kamar za ta fashe da kuka ta kalli fuskar shi tana mishi alamar okay. Murmushi ya saki yana kashe mata ido ɗaya. Tashi yayi ya bar inda yake zaune, wata ƙofa ya nufa. Duk wannan fitar da suke a tsakanin su akan idon malam. Murmushin manya yayi yana girgiza kai, yaran yanzu suna mai bashi mamaki. "Ammi, toilet zani," Fatima ta faɗa tana miƙewa. Da sauri ta koma ta zauna saboda wani iri da ta ji a kafafunta. "Lafiya?" "Ƙafata ce ta yi tsami," ta faɗa. "Sanni," Ammi ta faɗa. Tashi ta yi ta nufi toilet ɗin tana taka Kafarta a hankali. A bakin corridor ɗin shiga toilet ɗin ta gan shi tsaye ya jingina da wall, ya harɗe hannuwan shi a ƙirji. Karasowa ta yi gaban shi tana ɓata fuska. "Lafiya?" ya faɗa yana jan hannunta suka nufi wata chairs da ke can nesa da corridor. Zama yayi yana janta ta zauna saman laps ɗin shi. Kwanto da kan shi yayi saman kafaɗar ta yana faɗin, "Dear, lafiya na ga su Ammi duk hankalinsu a kanki yake?" "Bana jin daɗi ne, kaina ke ciwo, kukan da kika yi ne. Dear, ya kamata ki bar wannan yawan kukan, bana son ki zo ki haifa min baby mai yawan kuka, dan ni jarumi nake so." Murmushi ta yi tana faɗin, "Yaya, ai dole ne kuka, raba ni za a yi da kai, mutuwa kaɗai ce ta isa yin haka," ya faɗa yana zura hannun shi cikin hijab ɗinta. Shafa cikin ta yi a hankali kamar mai raɗa ya ce, "Baby, yaushe zaki haifa min baby mai kama da ke?" Wani irin kunyar zancen ta ji, dukar da kai ta tana sakin murmushi. "Kin yi shiru baby, yaushe zaki haifa min?" "Sai lokacin da Allah ya kaddara." "Haka ma zaki ce dear?" "Yaya, ai sai Allah ya kaddara shikenan, Allah ya nuna mana lokacin ya ba mu mai albarka." Amsawa ta da amin. Sun jima a zaune wurin kafin daga baya suka tashi suka koma wurin su Ammi. Fatima ta fara zuwa kafin ya bi bayanta. Tunda Fatima ta dawo Ammi ke binta da wani kallon tuhuma. Ganin irin kallon da take mata yasa tunda ta zauna bata yi ko tari ba, sai ma bacci da yayi awon gaba da ita. Ba ita ta tashi ba sai da jirgin su ya isa Abuja. Mansur da Lukman suka zo ɗaukar su, Malam kuwa ahalin su Abi ne suka zo ɗaukar su, har da Safwan da Amira da ta ƙara wani kyau da ƙiba kamar ba ita ba. Sai sheƙi take. Safwan ma wani kyau ya ƙara, shi ma yayi ƙibar shi wacce ta ƙara fito da ainihin kyawunsa. Ammi da Fina sai Fatima da Nures kaɗai suka ɗauka. Duk da Mansur ya so a ce a estate ɗinsu za su sauka, har Abba ya kira dan ya sa baki su tafi can, amma Malam ya ce lala. Ammi ba yadda bata yi da Malam ba, amma ya ce ta tafi ita da su Nures kawai, su gidan Abi za su sauka. Dan dole suka haƙura suka ƙyale su, dama Ummi ko da Malam ya amince ita ba za ta ba. Abdullah kuwa ya so Malam ya amince da buƙatar Ammi da Mansur, ko ba komai zai zauna wuri ɗaya da Fatima. Yana jin tsoron barinta ita kaɗai a estate ɗin, musamman yanzu da ya ga Lukman na wani rawar ƙafa da ya ganta. Ji yake yi zai lalata komai akan ya zuba Lukman ido don shiga gonar shi. Shi yasa ko da suka zo wurin ko kallon inda suke bai yi ba, duk da Lukman ɗin ya gaishe da shi. Nurais fakaitar idan mutane yayi ma Aima raɗa akan yana nan zuwa gidan Abi an jima da yamma, sai ka zo ya Nur, ka kula min da kanka. Insha Allah baby, ke ma ki kula min da kanki, sai na zo. Jinjina mishi kai tai. Motar Lukman Finat da Fatima da Sa'ada suka nufa za su shiga. Nurais da Ammi kuwa suka shiga motar Mansur. Harara Abdallah ya dalla ma Fatima, ga wani haushin Lukman da yake ji kamar ya shaƙe shi haka yake ji saboda haushi. Dukar da kai tai tana nufar motar Mansur za ta shiga. Da kallo Lukman ɗin ya bi ta, duk sai ya ji ba daɗi. "Lafiya kika dawo nan?" Ammi ta faɗa tana kallon ta. "Ba komai, koma ku shiga can," Ammi ta faɗa. Juyawa ta yi ta ɗan saci kallon Abdallah. Gani ta yayi kicin kicin da fuska babu alamun wasa. Dukar da kai ta yi tana faɗin, "Na fi so mu shiga mota ɗaya da ke Ammi, saboda idan kin shiga tashin wani abin ne zai faru da ke ko?" Hakuri Fatima ta shiga ba Ammi, tana mugun tsoron fushin Abdallah. Kwata kwata ba ta son abin da zai sa yayi fushi da ita. Dagewa Ammi ta yi akan dole sai ta shiga motar Lukman. Da yadda kai ƙasa wani takaici ne ya turnike shi. Ya tsani yadda Fatima ke gudun shi kamar wani abin cutarwa. Su Malam na kallon wannan ikon Allah, babu wanda ya tanka a cikin su. Kallon Abdallah Abi yayi ya ga yadda ya haɗe fuska, sai a lokacin ya fahimci dalilin Fatima na ƙin shiga motar. Gyaran murya yayi mishi da sauri ya juya yana kallon Abi da ido. Abi yayi mishi alama da ya barta ta shiga motar Lukman din. Abdallah bai ji daɗin abin da Abi ya ce ba na ya barta. Kwata-kwata baya son abin da zai haɗa ta da Lukman. Dan Allah Aisha, tunda ta ce nan za ta shiga, dan me za ki takura mata? Ki barta ta shiga inda ranta ke so. Mummy ce ta yi magana da alamun ɓacin rai. "Mama, amma me yasa ba za ta shiga tashi saboda ita fa ya zo?" To ta ce ba ta so, ana dole ne? Ke wallahi ko ki bari ta shiga inda take so ko kuma ta bi mu. Shikenan Ummi, Ammi ta faɗa tana shiga cikin motar ta zauna. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi ma Abdallah ba, har wani ajiyar zuciya ya sauke. Harara Abi ya dalla mishi da sauri ya dukar da kai yana susar ƙeya. Back seat Fatima ta buɗe ta shiga kusa da Ammi. Nures na front seat kusa da Mansur. Lukman shiga motar shi yayi, zuciyar shi na wani irin tafarfasa. Front seat Fina ta shiga sai da suka bar haraba airport ɗin tukun su Abi suka tafi. Tarba ta musamman Ammi ta samu daga mutanen estate ɗin, musamman Inna. Abin har ya fara ba Ammi mamaki yadda Inna ke nan da nan da ita. Kin bari ma ta yi su sauka a part ɗinsu. Sawa ta yi aka gyara ma Ammi wani bedroom kusa da nata. Fatima kuma ta ce a bedroom ɗinta za ta riƙa kwana kafin ranar auren. Ammi ba ƙaramin daɗi ta ji ba, Fatima kuwa kamar ta haɗiye zuciya haka ta ji. Gani take da wata manufar ya sa Inna cewa a part ɗinta za su sauka. Ko da ta ce a kai kayan Fatima ɗakin ta, ƙin amincewa Fatima ta yi, sai cewa ta ita part ɗinsu take son zama ita da Sa'ada, da tun da suka shiga estate ɗin ƙala bata ce ma kowa ba bayan gaisuwa. Babu yadda Inna bata yi ba akan Fatima ta zauna nan, amma fur ta shafa ma idon ta toka ta ce ba ta zama. Faɗa sosai Ammi ta yi mata, amma duk da haka bata canja ra'ayi ba, sai ma fashewa da ta yi da kuka. Anta Halima ce ta ce A barta ta zauna inda take so mana. Ina ji ta yi kamar ta shaƙe Fatima, ba don taso ba ta ce shikenan ba komai. Ko zaman kirki Fatima bata yi ba, ta tattara inata inata suka fice ita da Sa'ada. Part ɗin Daddy ta ce su je, amma Sa'ada ta ce ba ta zuwa, ita dai su zauna part ɗin Ammi. Ba don komai yasa ta ce haka ba sai tsoron haɗuwa da Daddy da take. Part ɗin Ammi suka nufa, a ɗakin Fatima suka yada zango. Mun ba ƙaramin farin cikin zuwan su Ummi ta yi ba. A part ɗinta suka sauka, su Malam kuma part ɗin Abi, Abdullah da Safwan part ɗin Abdullah suka nufa. Cikin ƙanƙanin lokaci Mom ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye, ita da Hannatu da Baba Larai. Aima kuwa ɗaki ta shige ita da Amira don ta samu ta huta ta watsa ruwa. Su Ummi na baya sun huta sun cika cikinsu. Mom ta raka su masaukinsu da Abi ya ware musu part guda. Gidan yana da girma sosai, kusan part uku ne idan ka cire na Abi da Mom da na Abdallah da ke can cikin gidan. Mom tun da suka iso take son tambayar Aira da Shazim dan su kaɗai ne bata gani ba. Abin da yasa bata tambaya tun a airport ba saboda ganin Ammi. Suna a zaune bakin gado suna hira ita da Amira. Aima na mata iya shege ko dai sun samu baby ne, ganin yadda Amira ta yi wani haske ta ƙara ƙiba, ko ina na jikinta ya ciko. A hankali Mom ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, bakin ta ɗauke da sallama. Amsa masa sallamar suka yi, zama ta yi bakin gado tana faɗin, "Aima, ina yar uwarki? Naga ita ban ganta ba." "Ba tare muka zo ba da ita ba, sai next week za su zo ita da ya Shazim. Allah ya kai mu wani satin lafiya." Ta faɗa a zuciyarta tana faɗin hakan shine daidai ga Aira dan lamarinta sai da sa ido. Amin suka faɗa. Fita Mom ta yi daga ɗakin. Shazim ba su wani jima a Eko ba suka nufi Abnur. Aira sai cika take tana batsewa, ko kallon shi ba ta sanyi. Shi ma yayi kamar bai san da zamanta ba. Sun jima a Abnur har aka yi sallar magariba da isha suna can. Aira ta cika kamar ta fashe. Ya hana ta zuwa Abuja, ya zo kuma sai wani yawo yake da ita. An gama sallar isha, bayan ya dawo daga masallaci kayan shi ya tattara suka nufi gida. Akan hanya ya tsaya a wani haɗaɗɗen restaurant na ji da faɗa na 'yan gayu yayi musu take away. Aira ta yi tunanin gidan malam za su, amma sai ta ga saɓanin haka. Maimakon gidan malam, gidan Ammi ya nufa da ita, ko kallon inda yake bata yi ba shi ma haka. Hon yayi a bakin gate, mai gadi ya buɗe mishi, ciki ya shiga da motar, a parking space ya parking, fitowa yi da kanshi ya buɗe boot ya ɗauki trolley ta. Da sauri Iliya ya zo yana musu sanu da zuwa, ga mamakin ganin Shazim da Aira da yayi. A nan tsaye suka bar shi yana mamakin me haɗin shi da ita da ya gansu tare bayan kowa na Abuja. Gaba yayi tana biye da shi a baya, mamaki ne ya kama ta ganin ya nufi wani part ɗin, tun da ta zo bata taɓa ganin wani ya shige shi ba. A bakin ƙofar shiga ya ajiye trolley yana zura hannu a aljihun shi ya ciro key. Buɗe ƙofar shiga part ɗin yayi, ɗaukar trolley yayi shiga, bin bayan shi ta yi. Kusan su ma tsaye Aira ta yi ganin haɗuwa da tsaruwa na part ɗin. Kamar ba ƙauyiya haka ta shiga kallon falon tana mamakin nan part ɗin waye. Sama ya nufa da sauri ta bi shi tana mai ƙare ma ko ina kallo, ba ƙaramin burge ta part ɗin yayi ba. Bata gama santi ba sai da suka shiga falon da ke sama. Masha Allah kawai take faɗi a zuciyarta. Ƙofar wani ɗaki ta ga ya nufa, bin bayan shi ta yi tana waiwayen falon. Ya Allah ta furta a lokacin da ta yi tozali da haɗaɗɗen bedroom ɗin da suka shigo, wanda faɗin kyau ga tsaruwar shi ƙauyanci ne. A bakin ƙofa ta yi tsaye sai raba ido take tana kallon ko ina, ga wani tsoro da ya ziyarce ta lokaci guda. A tsakar ɗakin ya ajiye trolley da briefcase ɗin shi da ledar take away ɗin da ya yi musu. Wata ƙofa ya shiga ya bar ta a nan tsaye tana santin ɗakin. Ta kai kusan minti 30 tana a tsaye tana kare ma ɗakin kallo, ba komai ya fi jan hankalinta ba sai girman ɗakin da expensive furnitures ɗin da ke ciki. Royal bed ne ɗan ubansu, golden da black color ɗaya ne da curtains ɗin ɗakin. Bed ne kawai a ciki, sai bedside drawer da sofa guda biyu, sai bedside lamp masu kyan gaske da dressing mirror, babu komai a saman dressing mirror ɗin. Ba ƙaramin kyau ɗakin yayi ba. Gajiya ta yi da tsayuwa, ɗaya daga cikin sofa ɗin ta nufa ta zauna. Bata jima da zama ba sai gashi ya fito a sanye da towel da slippers masu taushi da alama wanka yayi. Kallo ɗaya ta yi mishi ta kau da kai gefe. Bai ko kalli inda take ba ya nufi ƙofar fita daga ɗakin yana faɗin, "Ki tashi ki wanka." Yana faɗa ya fice, da harara ta raka shi har ya ɓace maganinta. Murguɗa masa baki ta yi tana faɗin, "Ba zan yi ba, idan jikinka ne sai na ji." Ta faɗa tana sake murguɗa baki kamar tana a gaban shi. "Ka wani hana ni tafiya Abuja, sai ka ce wata tsiya zan zauna na yi maka." Ita kaɗai kamar zarara ta yi ta masifa sai da ta yi ta gaji ta miƙe tana nufar ƙofar da ya fito, tana buƙatar yin wankan, masifa ce ba za ta bar ta ba. Tana buɗe ƙofar tsaye ta tana kallon inda ta shigo. Ƙaton ɗaki ne mai girma sosai, haɗe yake da toilet, daga gefe aka zagaye shi da glass da ƙofa ita ma ta glass, duk wani abu da ya danganci toilet akwai shi a wurin. Ɗayan gefen kuma ƙatuwar wardrobe ce ta glass shaƙe take da kayan sawar shi, gefenta dressing mirror ne. Saman table ɗinta an cika shi da body lotion da perfume masu kyau da tsadar gaske. Daga can gefe kuma corridor ne wanda ba komai a cikin shi ba sai laundry room ne a wurin. Jinjina kai ta yi a zuciyarta tana faɗin kamar ba za a mutu ba. Juyawa ta yi za ta fice, juyawar da za ta yi a tsaye ta gan shi ya harɗe hannuwan shi a saman ƙirjin shi, fuskar nan a ɗaure kamar wanda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Wani irin faɗuwa gaban ta tana mamakin.
Yaushe ya shigo har bata sani ba? Yanzu da wankan take haka zai faɗo mata ba izini? Tana mamakin Shazim idan yana mata wasu abubuwan sai take ganin kamar ba shi ba. Idan da a da ne wani ya ce mata zai yi hakan za ta ƙaryata. Rufe ƙofar ya yana nufar cikin ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Bin bayan shi ta yi da wani kallo tana taɓe baki. Wardrobe ɗin kayan shi ya nufa ya buɗe ta, ƙasa ƙasa take satar kallon shi. PJ ta gani ya ciro white color daga cikin jerin kayan shi, saman wani table ɗin da ake guga ya ɗora kayan. Ganin yana ƙoƙarin warware igiyar bathrobe ɗin da ke jikin shi ne yasa ta nufar ƙofar da sauri za ta fice. Murɗa ƙofar ta yi, ta ji ta a rufe ruf har da ke gabanta na faɗuwa. Ta juyo ta kalle shi. Ganin shi ta yi tsaye daga shi sai short kamar wacce ta ga mugun abu, haka ta fasa ƙara har sai da ya toshe kunnuwan shi yana rantsa ido. A firgice ta nufi ƙofar duk da ta san a rufe take. Murza handle ɗin ƙofar ta shiga yi tana kuka. A hankali ya zame hannun shi daga saman kunnuwan shi yana kallon ta cike da mamaki. Ran shi ne ya mugun ɓaci, ya rasa wani irin raini ne Aira ta mishi, kamar ta ga wani mugun abu za ta nemi fasa mishi kunne. Takawa ya shiga yi a hankali yana tunkarar bakin ƙofar da take tsaye tana kuka. Ganin ya nufo inda take, da ƙarfi ta shiga murza handle ɗin duk dan ƙofar ta buɗe ko ta samu ta fita. Ji ta yi ya wani fusgo ta gaba ɗaya ta faɗa jikin shi. Zaro ido ta yi waje kamar za su faɗo. Fuskar shi a ɗaure ya ce, "Da kin san baki san gani na aka kika tsaya kina kallo na?" Zaro ido ta sake yi jin abin da ya faɗa. "Wallahi ni ba kallon ka nake ba, dan Allah ka buɗe min na fita." "Baki isa ba kuma," ya faɗa babu alamun wasa a fuskar shi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.